Yau 16 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 3 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. Ƙaddara ce kawai ke samar da shugabanni irin Buhari, Tinubu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a matsayin mai riƙon amana, gaskiya da adalci da kuma kishin ƙasa. Tinubu ya bayyana hakan ne cikin saƙon muryar ƙarin shekara ga tsohon shugaban ƙasar da ya cika shekara 81 a duniya. Shugaba Tinubu ya ba da zarar ƙwarewar shugabancin samun nasarori na tsohon shugaban ƙasar, ya kuma tuna da irin bautar a zo a gani da ya yi wa ƙasa a lokuta daban-daban a matsayin shugaban gwamnatin mulkin soja da kuma shugabancin ƙasa na ƙarƙashin tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Tinubu ya kuma yaba wa tsohon shugaban ƙasar kan tarin ayyukan raya ƙasar da ya gudanar a ɓangarori da a zamanin mulkinsa, musamman a fannin tsaro da samar da abinci. Shugaban Najeriya ya kwatanta tsohon shugaban ƙasar a matsayin kyakkyawan misali na mutum mai halayyar sadaukarwa da biyayya da nuna ƙauna da kishin ƙasa da riƙon amana a tafarkin ci gaban ƙasa. Buhari ya kasance cikin ɗaiɗaikun jajirtattun shugabanni masu amana, ya sadaukar da rayuwarsa wajen bautawa ƙasa. Buhari ya jawa kansa ɗauri a gidan yari duk da don kishin ƙasa, don bautawa ƙasa. Samun shugabanni irin abokina Buhari na faruwa ne kawai bisa ƙaddarar Ubangiji. Mutum ne mai karamci da dattako. Idan ya ce zai yi, to zai yi. Haka kuma idan ya ce ba zai yi ba, to kuwa ba zai yi ɗin ba, in ji Tinubu. Daga ƙarshe Shugaba Tinubu ya yi wa Buhari fatan ƙarin shekaru masu albarka da lafiya, yana mai tabbatarwa da tsohon shugaban cewa fatansa na ganin ci gaban Najeriya da zaman lafiyarta ba zai gushe ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna alhininsa kan rasuwar tsohon ma'aikacin gidan rediyon Muryar Amurka Kabiru Usman Fage, wanda ya rasu ranar Juma'a a Amurka. Marigayin mai shekara 77 a duniya ya yi suna tsakanin al'ummar Hausawa a faɗin duniya saboda aikin da ya yi da gidan rediyon Muryar Amurka na kimanin shekara 25. Cikin wata sanarwar saƙon ta'aziyyar da Tinubu ya fitar, ya jinjina wa marigayin saboda taimakawar da ya yi wajen gina ƙasa da kuma taimakon da ya baiwa fannin ilimi, musamman cikin fitaccen shirin da yake gabatarwa na Ilimi Garkuwa da Ɗan Adam a kowane mako. Muna jinjina masa kan yadda ya zaɓi aikin da yake so ya yi kuma ya haskaka ƙimar Najeriya a idon duniya, in ji sanarwar. Tinubu ya miƙa ta'aziyar ga iyalan marigayin da sauran ɗaukacin al'ummar Najeriya da na duniya baki ɗaya. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.